Ba ma tsoron kotu, mu Allah muke tsoro. Gwagwarmayar da muka sha muka tunkaro ta, jama'a, mun shiga masifa da bala'i ta siyasa, kuma da Allah ya tsallakar da mu. Muka karɓo jam'iyya ƙwarai kuwa, ba Allah ba ne? Su suke da Abuja, su suke da kowa. A ba muna da Allah, kuna magana kuna da wani a Abuja. Wa za mu ji tsoro a jihar Kano? Wa za mu ji tsoro a ƙasa?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina so tabbatarwa da al'ummar jihar Kano addu'ar da ake ta yi ta shiga, kuma insha Allah za a ga sakamako mai kyau a wannan kotu, Supreme Court ta ƙarshe. Kuma mu mun san dama abin da zai faru, mu a matsayinmu na 'yan siyasa. Sanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba Ganduje takara, ni ne na fara fitowa na ce kada a ba Ganduje takara, idan ya karɓi gwamnati ba zai so Kwankwaso ba, yaƙi zai da Kwankwaso. Obasanjo ya rufa min baya, Garzali Obasanjo ya mara min baya, mu biyu ne a kafafen yaɗa labarai muka dinga cewa kada a bawa Ganduje takara a jihar Kano, wanda mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka ya bawa Ganduje takara. Sanda aka sanar da Ganduje an ba shi takara, da yamma a gidansa wani daga cikin hadimansa ya taho gidan gwamnati yake cewa da Kwankwaso, gashi can ana zagin ka, ana ci maka mutunci a gidan Ganduje, ana faɗan maganganu marasa daɗi, ka ba shi takara amma ana dolance ta sa ka ba shi takara. Kwankwaso ya ce Allah ya ba shi, a bi shi kuma a yi masa biyayya. Da muka zo muna rigima da shi, muna hayaniya da shi, muna ba ma son Ganduje, da aka ba shi takara, mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirawo mu da ni da Garzali Obasanjo, ya ce kar mu sake magana Ganduje, mu je mu yaɗa manufar Ganduje, tunda an bashi takara ya zama gwamnan jihar Kano, mu daina.
Baka ganin Jagoran ya taɓa bayyanawa cewa ba dan ya cancanta ya bashi ba, sai dan kawai al'umma sun nuna a bashi.
Har aka yi mana, ina zuwa. To ai shi ne abin da nake nuna maka. Ai mu muka ce kar a bashi ɗin, ni ne na fi kowa cewa kar a bawa Ganduje takara a kafafen yaɗa labarai. Na gaya maka daga ni sai Garzali Obasanjo, kuma gaskiyar mu yanzu tana fitowa. Amma lokacin da aka zo aka bashi, mai girma gwamna ya sa aka kirawo mu, ya ce babban alhaji, ku je ku yaɗa manufar Ganduje, Allah ya bashi, kuma Allah da muna kyautata zato a kansa. Har aka ba mu kujera ta umara, aka ce mu je mu tafi umara, mu je mu huta. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi takara. Tun da ya ci gwamna ya ɗau alwashin sai ya karya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganduje ya ɗau alwashin sai an daina labarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Ganduje ya ɗau alwashin sai ya ragargaza siyasar Kwankwaso. Ita ce muka ta bugawa har muka bar jam'iyyar APC. Jama'a, wannan gwagwarmaya ita muke muka shigo, kuma ita muke yin ta har yanzu. Muka fita daga jam'iyyar APC muka koma jam'iyyar PDP, nan ma suka dinga gasa mu akan za su ba mu Northwest. Mun sha wahala. Suka ce mun isa mu fita mu kafa jam'iyyarmu. Duk Najeriya ba wanda ya abin da muka yi, duk Najeriya. Kwankwaso ɗaga hannu ya gaya Ubangiji. Aka ce a shiga PRP, muka tafi za mu je mu shiga PRP. PRP suka tabbatar mana za su bamu. Shine dalilin da Kwankwaso ya kafa gidan rediyo na Nasara Rediyo. PRP kenan, Nasara Rediyo ita ce dalilin da Kwankwaso ya kafa gidan rediyo na Nasara. Bacin an kafa gidan rediyo na Nasara, PRP shugabanninsu aka zago ta baya aka ce kar ku bashi, kar ku yadda ya shigo cikin ku. Suka ɗau wannan ziga suka hana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bacin ya kafa gidan rediyo na Nasara. Aka zo aka ce ga wata jam'iyya mai wuta, ga wata kuma mai kayan daɗi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba zai shiga mai wuta ba, a je a bincika mai kayan daɗin na a gani. Aka je aka samu shugabanninsu a kudancin Najeriya.
Shugabannin suka ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taso ya zo wajensu. Muka aka tashi aka je aka zauna, suka gamsu da abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce da abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaya masa, suka ɗauko jam'iyya suka ba Kwankwaso. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi addu'a, jam'iyya ta karɓu, wanda ca suke cewa in mun isa mu je mu ɗauko jam'iyya. Muka je muka ɗauko jam'iyya, muka kafa ta a Najeriya kaf aka santa.
Kan mai sauraro ya ce me alaƙa duk wannan labarin da
Muka zo bacin wannan, bari ina zuwa, ai ina so in tuna saboda mutane wahalar da muka sha da gwagwarmayar da muka sha har muka zo yanzu. Don haka ba ma tsoron kotu, mu Allah muke tsoro. Gwagwarmayar da muka sha muka tunkaro ta, jama'a, mun shiga masifa da bala'i ta siyasa, kuma da Allah ya tsallakar da mu. Muka karɓo jam'iyya ƙwarai kuwa, ba Allah ba ne shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓa ga wanda ya so. Ba wanda ya sa Allah in ya ce kai ne wani ya karɓa, kana kauce wannan layi zaka halaka. Muka karɓo jam'iyyar NNPP, jama'a, muka zo Allah ya karɓe ta, duk ƙasar nan ba inda bata shiga ba, kuma a jihar Kano muka zo aka ci zaɓe. Abun mamaki, abun farin ciki, da aka fito da ballot paper ta zaɓe, idan ka zo kan jam'iyyar NNPP sun dakusar da ita, ba a ganinta, sai an tambaya ina NNPP ɗin, sun sa wata mai haske a kusa da ita. In ka zo ganin jam'iyyar mai kwandon kayan daɗi ba za ma ganta ba. Amma da zaɓe ya zo, Ubangiji sai ya haska ta, da maza da mata da iyayenmu, kowa sai Allah ya dinga nuna masa mai kwandon kayan daɗin. Su sun dajishe ta kar a ganta, Allah ya haskaka ta an ganta, kuma aka zo aka ci zaɓen duk da dadishe mana jam'iyya da suka yi a ballot paper. Suka zo suka raba taliya, kuɗi, duk jam'iyyar APC. Suka ce duk akwatunan da ba suka ga ba za su ci ba a fasa su. Allah ya hana su, ya hana su fasa akwatuna. Allah ya tabbatar aka zo aka yi zaɓen lafiya, aka gama lafiya. Aka zo aka riƙe ƙuri'u na Dala 12 na dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2, aka ƙi sakinta, sai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da kansa ya tafi ya je aka ɗauko wannan ƙuri'u aka kawo su INEC a gaban shaidu, a gaban kowa. Sai an ce kun yadda, kun yadda, an ƙirga, ga jami'an INEC, ga jami'an jam'iyyu. Shugaban zaɓe ya kasa sanar da zaɓe sai da ya shiga ya ce a bashi awa 2, awa 3. Da abin da za su yi sun yi, sai da suka fito suka ce Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe. Sun manta da Allah a nan wajen? Sun manta da Ubangijin ne ya shiga cikin lamarin nan? Aka faɗa suka ce suna nan dai akan bakansu, dole sai an ba su takara, au dole sai an ba su zaɓen su. Su suke da Abuja, su suke da kowa. A ba muna da Allah, muna magana kuna da wani a Abuja. Wa za mu ji tsoro a jihar Kano? Wa za mu ji tsoro a ƙasa? Tutil mulki man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u. Duk wani wanda yake ganin yana tsoro akan wannan sabga, to wallahi ya daina. Ba ma tsoro, ba ma shayi.